Kwaɗayi shi ke
Dan Allah Hajara, ki haƙuri. Haba Hajara. Ha? Dan gidi kuka je kuka dawo daga unguwar rata ta ne kace ma'aikatan gidan rediyo. Haba baba.
Ne in ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare, matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗima ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na bakwan ‘ya'ya.
Kai ka ji mace da renin wayo. A bani ke ladan hika. Har ki zo kina wani zance. Haka ake na'am.
Me na ƙoƙarin fita kake yi?
Allah azhar zan je.
To ba gishiri a gida.
Na?
Ba gishiri.
A wannan gidan? Duk gishirin da ake me kike da shi?
To mai gida, kuɗin ta zan yi in shanye?
Kina sha. In dai ba kina sha ba, ga makocin mu nan Garba. ‘'Ya'yansa bakwai amma gishiri kwano ɗaya sai ya shekara 2 a gidan shi. Amma ni daga auren ki wata 6 kin yanyan tiya gishiri a baki da hankali sai dan ta miki kike ba. Wallahi ƙarya ne.
Yanzu mai gida, ko dai 20 ne a lalubo mun a bani.
Ta me?
In sai gishirin mu na a ce gida kamar wani a girki ba gishiri?
Ke malama, kwantar da hankalinki. Ne fa da na aure ki fa sai da aka haɗa da Allah da Annabi. Ba kuma haka kika zo gidana ba. A wata 6 kika yi wannan cikas. Ha? To in ba za a ci ba a bari. Ki je ki dole ki dole girki haka nan. In ba za a ko da ba zai ci ba. Mu mun saba da wuya, mun saba da daɗi.
A ci ba gishirin?
To ko ni za ki mai da gishirin ne? Hakuri fa nake da ke. Can me a can din? To ba ne a wata 6 kika wannan dan murmurewa. Amma da baka matsi ta kaza ki zo ke mutane.
Mai gida?
Ba mai gida ba, soro.
Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ke. Kwaɗayi ne tushe duk son zuciyarsa nan yake. Tiri da wannan hali kogin sarai tuni sun jiƙe. Kwaɗayi, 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 kwaɗayi.
Mutum a ce kwana 4 abinda ma za ka sa a bakin salati babu shi saboda Allah. Baki tsoki. To ku matan gada ake labari na aljanna sun fara durowa. Ka alƙura sai na bi ta in ga inda ta sauka.
Na ga wannan carbin nawa da asuwakin ga alƙwaran nan zan basu dan sai su bata man shot. Wallahi sai su bata man tsari. Ba zai yi ba wallahi tallahi.
Ka uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare, matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida tamkar yana kurgudu.
Wayo Allah, na kasa ma shiga ɗaki ba kujerar in zauna.
Dodon koɗima ya
Ba kujerar in zauna tukunnan ga maka inda na tunda ka aike ni.
To a bar ta wannan ba, ina abinci na.
Abinci ba mai gida ka kawo?
Ya muka yi da ke da zan fita?
Ai na gaya maka ne ma in ka kawo a cin baka kawo baka zauna da yunwa ka kwana yunwa babu abin da dame ni ne.
Kai can ɗabi'ar nan ne.
Dan Allah ka ban kujera in zauna, na gaji.
To ga gashi ni ta. Zauna zauna. Ake so in tsaya kanki haka?
Eh, tsaya. Ya sauƙi kamar rumfa nan inuwa.
To shi kenan,
Ina man na gaji. Wani ban gane bayan ka da hannun bana.
To ya muka yi da ke da fita?
Dan karas ɗin nan ma da yalan nan ma ni ba tashi nake a wurin ka ba, kuma ka ce min kana sana'a.
To karas ɗin jari ya karye. Keken nawa ma mai karas ɗin ya riƙe shi.
Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara?
Allah ya ƙara. To tunda ba kawa nake ka ba, Allah ya ƙara mana.
Wannan masifar da me zan ji?
Masifa a kanka. Ni ka gama ban tashin tafi ɗakin jin kusan ciki na ni a cike ka dam dam. Na gidan kawai na ciko ciki na abinci. Ka ta zama.
To ki dai taimako ko guntun wanda ke ciki ya rage ki bani shi.
Babu.
Hai.
Kai.
Salamu alaikum.
Anu daga salam.
Kai. Manyan gari.
Ya malam, ya malam.
Yarima, yarima.
Malam, kwana da yawa.
Gayu mutanen Allah.
Kai. Ya malam, kai ba ka rabo da zolaya wallahi.
To, ba ku shige binni kun ban mu nan, mu dai muna nan dai mun dahi allo.
To ya malam, ai da na shigo ne na tambaya duk inda na san kana zama ma sai da na bi. Sai aka ce min ai ka shiga bayan gari za ka yi aiki.
Kuma wai kai din ne dai?
A'a ya malam, ni ne wallahi.
A ikon Allah.
Ya malam.
To, a wata sabuwa inji 'yan caca.
Eh.
Ina da shawara.
To.
Ka san ku ne kuka shiga birni kuka gwagwarmaya.
Gaskiya ne.
Domin Allah, ƙanwata ta samun da magana. Ka san gidanmu ni ne babba.
Gaskiya ne, kuma gidan alfarma ne.
Kuma gida alfarma ne. Kuma tun da mahaifina ya rasu, ni aka ba wakilcin garin ga na limanci.
Gaskiya ne.
Gashi tsohuwa ita ma Allah ya mata cikawa. Shine kanuwa na ta same ni akan cewa ya kamata a ce in samu in yi aure, wannan ba girma na ba ne. Kuma da ne wani tunani sai na ga kuma hakan wa ya kamata.
To ai ya malam, gaskiya ne abin da ta gaya ma. Ka ga dai kamar ba ta wannan ba, amma ta yi tunani mai kyau.
Allah ko?
Saboda yanzu yacce babu manya a gidan nan, yanzu fa daga kai fa sai ita.
Wannan gaskiya ne.
Ya malam, to kuma a ce ba wata a cikin mu, kaga ai gida sai zama lami.
A haka ne. To ai yanzu ni ho ba ma wannan ba tukun. Wai yanzu in ka ga mace ka ce kana so, wai to ya ma za ka yi mata magana? Ka san mu mun saba da riƙe allo, mu dai da Qur'ani.
To yanzu dai ya malam na fahimta ne.
Yawwa, yanzu.
Na fahimta, yanzu an samu wacce ake so kuma ana so a isar da sako.
Masha Allah, alhamdulillah.
Allah kenan. Ka ce ita soyayya daɗin ta kenan, tana jikin kowa.
Wallahi.
Kuma kowa ba wanda zai ce ga matsala ga kaza. In ta zo dole dai a bayyana ta.
Ikon Allah wake.
To yanzu ya malam, farko dai. Farko ita ka san ya ce soyayya take. Duk kana ganin macen da kake so.
Dakata. Ka san ni ta da gidanka ne. Ya kuwa. Ya haƙuri ba.
A, ba komai ya malam.
Ka san harkokin ne. Ina jin ka.
A to ya malam, me aka yi da littafi kuma?
A kai kawa ya rubuta mana. Ai saboda in yi hadda. Ka san na gaya maka ba mu allo ho muka saba Yawwa.
A to. Gaskiya ne, na fahimta. Na fahimta. To ya malam, da farko dai kaga kana ganin wacce kake so. To zaka ji zuciyarka ta harba. Zaka ji wata ƙaramar ƴar ƙararrawa ƙililin.
Ta yi ƙararrawa.
Eh. Ko kana alwala, ko kana wani aikin, ko me kake, kawai zaka ga ka ta ja ra'ayinka ka bi ta.
Ka ce haka kuke ji.
Ya malam, ai ɓangaren soyayya da ka gani daban yake. Sannan kuma idan ka je wajenta, ya malam, ba fa da carbinka zaka tafi ba, kuma ba ce mata zaka yi wannan kakale-kakalen da kuke ba. Kalamai ake yi tausasa wanda ita ma za su ratsa mata zuciya.
To kenan dai carbin zai dan bata man.
Idan ma ka riko carbinka, ka sa shi a aljihu. Ka je mata da siffar dai tsaka-tsaki.
To ba komai.
Kai ba wannan ba, kai ba wannan ba.
To za a jaraba.
Sannan ya mala ko su kalmomi da ake amfani da su. Duk da dai ina jin kai su ma tsauri ko kuma su ma daidai.
To dole haka na za a bi.
Irin su "I love you."
To "I love you." Alawa kace ko?
A'a ya malam, "I love you." Idan ka ji an ce I, kai kenan.
Ni.
Love you, kana son ta.
To ai ka shi yasa ka san ku kuka je birni.
Shine Gaskiya ne. Fassara ta kenan, ni ina son ki.
soyayya.
A turance kenan.
To na riƙe.
To malam, ɓangaren kuma aka zo da larabci kaga ana hubbiki hubban shadida.
A hobby. Eh, alhobbi, a hobbiki.
Ya malam.
Ai aka zo nan ɓangare.
Ya malam, tun da yanzu dai na ga abubuwan da yawa.
Mun wuce
Yanzu mu je gida.
To.
Duk wani jadawali na soyayya ni kuma zan tsara mashi.
Ka ce dai zan zama dan soyayya.
Kuma a sauƙaƙe.
Aha.
Ya malam.
Alhamdulillah.
To ya malam, mu je.
Mu fata. Ai ni ka buɗe ido.
Ai ya malam, kakka ji komai.
Ka buɗe ido.
In dai soyayya ce zaka cimma wannan muradin.
Masha Allah, alhamdulillah.
Miracle Herbal Center za mu je, magani na ko ta cuta akwai.
Masha Allah, masha Allah.
Muna gabatar muku da cibiyar Miracle Herbal Center.
Sun shahara, sun shahara, sun shahara. Ka gane manufata akan magunguna na gargajiya. Ba zan iya lissafa maka irin magungunan da suke ba da.
Na masu fama da matsalar sikila, da masu fama da matsalar ciwon siga, da masu hawan jini, da masu lalurar ulcer. Ina masu fama da matsalar ciwon siga, da masu matsalar ciwon ulcer, sannan kuma da masu matsalar da hawan jini. Kin kai munzalin aure, amma babu manema, ko kuma maneman na zuwa, amma da zarar an yi maganar aure sai su gudu. Kina fama da yawan faduwar gaba da ciwon kai, ko kuma yawan fushi haka kurin wanda ke kanki biki san dalili ba, ko yawan mugayen mafarkai, ko kuma firgita a koda yaushe, da duk wasu matsaloli da suka shafi jinnil ashik, ko da kuwa kin yi auren yana haddasa miki rigima tsakaninki da mai gidanki, ya hana ku jituwa, ya hana ku zaman aure, ya hana ki farin ciki a gidan mijinki. Sannan kuma mun tanaji maganin ciwon sanyi, fitar farin ruwa, ƙuraje da kuma ɗaɗewar gaba, ƙaiƙayi da sauransu.
Jama'a, cibiyar nan tamu mun tanadi magunguna ingantattu bisa mazaje masu raunin gamsar da iyalinsu. Kuma bayan Allah, jama'a masu fama da ƙanƙancewar gaba, masu fama da istimnai, shi ma mun tanadi magunguna. Jama'a, akwai kuma wasu wanda zaka ga wasu iyalansu ne suke cutar da su, ka ga nan ɗakin ka shiga kana da lafiya, nan ɗakin ka dawo baka da lafiya. Jama'a, kuma ko da gaban ka ya mutu, in dai ka zo wannan cibiya, insha Allah za ka samu ingantattun magunguna, za a samu waraka cikin wannan al'amari.
Muna da magani na matsi da kuma ƙarin ni'ima ga matan aure. Muna da haɗi irin na amare da kuma angwaye da kuma masu shirin yin aure. Insha Allah.
Kaji suna ba da wannan magunguna a ƙofar Dawanau taransa koma ta Miracle Herbal Center.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 080 32 36 17 50, ko kuma ku nemi ma ɗaya line 070 12 46 69 48.
Kuma muna iya tura maka sako, ma'ana wobi, a duk faɗin ƙasar da kake
Miracle Herbal Center za mu
har ƙofar gidan.
Insha Allahu, in dai mutum ya zo cibiyar nan tamu, insha Allahu zai ga waraka abin.
Miracle Herbal Center za mu je, magani na ko ta cuta akwai.
Shayin ko gani nan, gani nan, gani nan, gani nan.
A mutumi na akai.
Mutumi na.
Mutumi na, mutumi na.
Kai, ganin ka yafi.
Sarkin shayi, sarkin shayi.
Wallahi ganin ka yafi in zuba shayin nan. Ina zuwa, ina zuwa, na san akwai
Ka zo, ba shayin ka zo. A magana.
Kai, malam, oga yana bacci, bari ya taso.
A'a, da akai. Ai na gaba ka bullo gurin ba, na ce to ni bari in zo gurin shayin naka.
Mutumi na, me ke tafa da kai? Tunda na ganka na san akwai labari. Ba ni na sha.
Wato buɗe kunnanka.
A buɗe yake.
Yarinyar da ka kwara wa wani ruwan shayi a kanta. Na samu adireshin ta, na samu adireshin har gidansu na sani. Shine na ce bari in zo da sauri gun hayin ka in gaya ma.
To ka san me? Ni shi sa duk inda na ganka nake ƙaunar ka. Mutumi na, na ƙaunace ka fiye da kuɗi wallahi. Ka san me yasa yanzu abin da za a yi barin wajen nan zan yi dama mai gida ko biyar baya bani, yana ciki bacci yake tun sabo da ya zo ba abin da ya a wajen nan.
A'a, ka zauna ka ci gaba da kasuwancinka, in ya so ka zo ka same ni ina gida.
Haka za a yi.
Tashi in Kun tashi sai ka zo ka same ni.
Haka za a yi? To ba damuwa. Na gode mutumi na, dan ma yanzu ba canji ne da na baka wani abu.
Sai ka zo.
Na gode, sai Allah labarin da ka ban ya fi wallahi wajen shayin nan, dama ba wani abu nake samu ba.
Allah na tuba. Sai ka zo, ina jiran ka.
Na fakon uba na su. Wayo kwaɗayi, kai can ɗabi'ar nan ni ya nasu. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake.
Mai gida, ka fito, ka fito.
Wai ya aka ne, ya aka ne kuma?
Lalla fito, mutum bai da aiki sai kwanciya ta bacci, ƙato kawai ta kuma bacci a cikin ɗaki ba abinci.
Fi sabilillahi. A gidan ma mutum ba zai huta ba, a kasuwar mutum bai huta ba, gidan ma mutum bai huta ba. Fi sabilillahi. Wai ya aka yi, me yake faruwa kuma? Ya aka yi?
Ka san me nake so da kai?
Sai kin faɗa.
Wannan dai gida na gama biyan kuɗin shi da kaɗan da nake baka a hannunka. Sai ka gida na yi lissafi ya zama nawa. 3,000 ya rage. Saboda na gaji da ciyar da ƙato kamar ka, in baka jari, in baka wala gaji da shi, saboda ka fita ka ban min gida. Bayan wata ka daka a kuɗin ka, na sake ka. A zamani ni ka sake namiji ba shi ka sake na ba, saboda ka na sake
Ni fa ban gane ba, ban gane abin da kike nufi ba.
To ta aman da ka gane?
Ban gane ba. Haba Hajjaju na.
Hajjaju?
Haba Hajjaju na. Haba.
Ina Hajiya?
Ki haƙuri, ki haƙuri don Allah. Ki haƙuri.
To ani ban ga haƙurin ba, a sai in baka shi a hannunka.
Bara mu yi haka ba, don Allah bara haka bai ta faru.
Ka fita ka ban min gida, na sake ka.
Don Allah, don Allah, ki haƙuri don Allah Hajiya. Ki haƙuri. To ina zan je?
Ina ka je?
Ina fita, ina zan je?
Ka je ko ina ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji shi wai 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 ki yi haƙuri. To ina haƙurin yake? Kai ban da ma kaddara dinga cire kai katan banza kai dinga cire kai a cikin gida ka zauna gida zama na kuma zama nan ba kannan ka ba kowa ka gida daga zama nawa.
Akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare, matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗuma ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na fakon ‘ya'ya, ‘ya'ya na fakon uba nasu. Wayo kwaɗayi, kai can ɗabi'ar nan ni ya nasu. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ake. Kwaɗayi ne tushe duk son zuciyarsa nan yake. Tiri da wannan hali kogin sarai tuni sun jike. Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi, kwaɗayi, ah, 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 ah. Kwaɗayi shi ke buɗe wahala, shi ne kwaɗayi shi ya san da gidan ruwa. Me akwai sarki ne in ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi, me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare, matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗuma ya riƙe nasa.